Yan uwa, tarbiyya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwarmu. Ga mu da Associate Professor Ibrahim Abdallah Rijiyar Lemu. Malam, akwai kalmar Bahaushe ko kalmomin Bahaushe masu cewa cizawa ko taunawa da hurawa ko da busawa. Sannan kuma a bigi jaki a bigi tanki da dai sauransu. Malam, muna son mu tattauna abin da ya shafi ɗan tsanantawa da kuma tausasawa a yayin tarbiyya. Ya za a yi a haɗa su? Ya za a yi shi mai yi ma yaro tarbiyya ya gano ina ya kamata ya amfani da tsanani da ina ya kamata ya amfani da tausasawa? Bismillah, dakta.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, dan uwa mai albarka Dr. Umar da dukkan ragowar yan uwa da suke taimaka a wannan shiri. Ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cizawa da hurawa ko a dake jaki a dake taiki, kamar yadda Hausawa suke cewa, wani backbone ne, ƙashin baya ne a tarbiyya ta addinin musulunci. Tun daga yadda Allah maɗaukakin sarki ya haɗa abubuwan, ya haɗa namiji, akwai zafi a tattare da shi, ya haɗa shi da mace abokiyar zamansa, wanda su ne suke iya haɗuwa su samar da zuri'ar da za a yi wa tarbiyya. Tun anan kana kallon wannan haɗin, kasancewar akwai wani sirri a tattare da wannan abu. Namiji kowa ya san yana da ɗan zafi da makamantan irin waɗannan abubuwan sakamakon ɗabi'arsa ko sakamakon irin nauye-nauyen da Allah ya ɗora masa gurin tarbiyya. Isa Allah ya shi a haka ɗin. Ita kuma mace dole ne a samu, sai ta zamo Allah masaki sai wannan ɗinta akwai nau'i na taushi da tausasawa a cikinta. A yanayin maganarta, a yanayin mu'amalarta, a yanayin tafiyarta da makamantansu. Ita za gani har mace za ta iya zama abun yi mata gori ko abun aibanta mata a ce ke kin fiye abu kaza kamar na maza. Saboda ba ɗabi'ar ba ɗaya bace ba ma gabaki ɗayanta. Tun anan gun mutum zai iya fahimtar sirri da abun da Allah maɗaukakin sarki ya haɗa akan wannan. Misali yanzu a harkar tarbiyya. Ɗa zai yi laifi, uba zai make shi. In ya make shi, ɗan ya fita ta nan, shi uba ya saka ya yi ta nan. Wannan yana ga shi shine daidai ko ba zai ƙara waiwaisa ba. Amma ɗa yanzu zai wa uwa laifi, ta dake shi, kuma tana dukan sa yana kuwa, kuma za ta je ta jawo shi tana lallaɓarsa, tana ba shi haƙuri. Saboda atifar zuciyar da yanayin ba ɗaya bace ba. Shi namiji saboda tsarin sa wannan ƙawwamar wani zubin ba ta tafiya sai da wannan cizawar sosai. Ita ma uwar baiwa da wannan, shi sa ba yadda za a yi tarbiyya ta yi idan ya zamo ɓangare ɗaya ce take tafiya su biyun gaba ɗaya.
Wannan tagwaye ne. To anan
Sanyi da sanyi ba zai taɓa haifar da tarbiyya ingantacciya ba. Zafi da zafi ba zai haifar da ya samar da abin da ake buƙata ba. Zai ga yaro ya tashi da kaushin hali da bushewa da ƙeƙashewar zuciya. Sannan in can kuma aka haɗu sanyi da sanyi ɗin nan ne, babu yadda za a yi ya zama an yi wannan. Su tsari na tarbiyya ta addinin musulunci akwai alhazm da rahma. Alhazm ma'ana tsayawa tsayin daka gurin ganin an saka wasu ƙa'idoji da dokoki da su ne za su wanzar da wannan tarbiyya ɗin da kuma gudanar da rayuwar yaro gabaki ɗayansa.
To
Su shine hazm ɗin. Shi wannan dokoki ne.
Ita kuma rahama a saƙon ɗaya.
Ita kuma rahama ita ce take taimakawa a ga dokokin nan da za a saka, wannan tsarin da za a ɗora shi bai ci karo da maslahar wannan yaron da ake so a yi wa tarbiyya ba. Haka dole sai an haɗa su guda ɗaya.
Guda biyu. Na'am.
Ba yadda ka zaka dokoki kawai ka rufe idonka, ka sha kunu, ka zaba dokokin da suka fi ƙarfin wanda kake wa tarbiyya.
Ko kuma kai ta rahama.
Ƙarshe abin ba zai wannan ba.
Ko kuma
Ba kuma yadda za ka ce a ai yanzu yaro ne ƙarami wannan, dole a tausaya masa, don haka yanzu kawai bara in kalli ɓangaren rahama can kawai Da tausayin kawai, ai a tausaya masa, yaro ne, to da haka yaron kuma lalacewa zai.
Da tausayin kaɗai. Da haka sai an ciza?
Sai an ciza, sai an hura. Kuma sannan manzo sallam ya buga mana kyakkyawan misali akai akan Sayyida Fatima.
Sai a hura. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana son ta, yana ƙaunarta, zai zo ya tashi ya sumbance ta saboda tausayi da rahama da jin ƙai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma wannan bai hana lokacin da ya saka dokoki yana tarbiyyar al'ummarsa gabaki ɗaya ba, ya buga misali da ita cewa law anna Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarqat laqata'tu yadaha. Ka duba ga irin kaga anan gurin hazm ya zo, ga rahama a can gurin.
Sallallahu
Jikokinsa za su zo yana sallah, za su hau bayansa, yana jin su ne suka dafe suna wasa. Saboda rahama da tausayi da jin ƙai da soyayya irin tasu, yakan ji nauyin ya katse musu wasansu ba su gama ba, ya ci gaba da wanzuwa yana bauta wa Ubangiji yana wannan sujjada.
Allahu akbar.
Amma wannan tausasawa da wannan rahamar ba ta hana lokacin da aka zo a kawo dabinan sadaka, ɗaya daga cikin su ya sa hannu ya ɗauka ba, zai kai bakinsa, yaro da sha'awa ya kama hannunsa ya cire, yake cewa mu ahlul bait ne, ba ma cin sadaka.
Ruwa gani yadda dokar tana nan, tausayin yana nan, ko ba abin da ya ci karo a tsakaninsu.
Yana nan. Sai an gwama su ake nasara.
Da haka dole sai an gwama su sannan ne ake iya samun abin da yake a tarbiyya zai haifar da ɗa mai ido.
To malam, muna godiya.
Allah maɗaukaki ya datar da mu ya kuma wanzar da mu hanya madaidaiciya.
Amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.